Gamji ya caccaki Ɗan Bello akan abin da ya yi wa Sheikh Bala Lau. An ƙara hango wani wanda ya sha da ƙyar a hannun 'yan jihar Edo. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne za ku ji cewa mun hango wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shi ne ke ta trending na wannan shugaban dattawan matasan Najeriya, wato Murtala Gamji, ya fito ya ɓallo wani babban sirri akan mahaifin Ɗan Bello da kuma shi Ɗan Bello. Inda da fari dai ya ce asalin baban Ɗan Bello yana shiga makabarta yana satar likkafani, yana buɗe kabarin mutane yana satar likkafani idan an je an binne mutane. Sannan ya ƙara da cewa ana duba kan Ɗan Bello za a ga gashinsa a cunkushe, ma'anar ke babar Ɗan Bello, inda daga nan kowa zai tuna ai Ɗan Bello kenan yana shaye-shaye. Sannan ya ƙara da cewa ba malaman addini ba, ko da fasto ne, in dai an san yana da gaskiya to za a fito a tsaya masa. Don haka Ɗan Bello ya daina yi wa malaman Najeriya abin da yake yi, in ba haka ba kuma za a ɗauki ƙwaƙƙwaran hukunci a kansa. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idon ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Shi baban shi Bello da ake kira Ɗan Bello, ai baban shi fitar da maganin gargajiya yake yi. Ana ce ma baban shi Bello mai dawa. Amma ya je satan, ya je tona kabari ne a makabarta zamanin Rimi, aka bi shi da gudu, sanadiyan barin shi ƙasan Galadanci kenan, har yau bai dawo ba. Uwarsa kuma buzuwa ce. Ka duba wannan yaro da kyau, in ya cire hula, hulan shi cirewa, gashin shi tumbukewa yake yi domin shan ƙwaya. So don yayi wannan magana din, mu mun san a generation namu we can never take such type of things. Ba za mu taɓa yadda ba. Ko pasto ka zaga a arewa, za mu fito, in pasto na ƙwarai ne, mu defending nashi. Abin da ya sa muka fito, Sheikh Bala Lau tun tashin shi mutumin arziki ne, ya yi karatu kuma ɗan kasuwa ne for over 45 years kafin ma ya zama shugaba. Tun ina student, tun ina almajiranci da kasuwancin shi ya tashi. Kafin ya zama shugaban Izala ko JIBWIS na ƙasa, a kasuwancin shi yake, kuma har yanzu yana kasuwanci. So wannan sheri ne na waɗansu al'umma masu baƙin ciki da kuma wanda suke sponsoring shi. Kuma idan ka lura, ai ba shugaba kaɗai yayi ba. Akwai lokacin da shekara 2 da ya wuce, azumi da ya wuce, ya ma shehin mu Sheikh Dahiru Bauchi sheri, wai Sheikh Dahiru Bauchi ya yi ciwo, an fita da shi. Sai aka je aka same shehi, shehi ya yi magana, ya ce ina nan lafiya, ina nan lafiya, kuma ina nan lafiya ɗin. Yauwa, ya yi sheri ma gwamnan Plateau kwanan nan wannan azumi ɗin, ya ce ana so a hana kiran sallah a Plateau. Ya yi ma gwamnan Adamawa sheri, ya ma na Taraba sheri. A irin wayan nan wai ba yi gini a nan ba, kuma an je an gani an yi. Nasarawa ma ya mata shi, ya mishi sheri, gwamnan da ake ce babu gwamna irin shi, ya mashi sheri. Ya ma Vice President Shatima sheri, duka ƙarya ne. So irin wayannan mutane ɗin, muna kira ga al'umma su san cewa Sheikh Bala Lau shugaba a gwada kai ɗan kasuwa ne ko ɗan siyasa ne ko mai mulki ne, ban da Sheikh Dahiru Bauchi ba mai ciyar da talakawa bayin Allah al'umma free kamar Sheikh Bala Lau.
Amma wasu za su ce bai fito ya karyata wannan zarge-zarge ba.
Ai wannan ɗan ƙwaya ɗin bai kai inda har shugaba zai fito ya mishi magana ba. Almajirai ma, malamai ma suna ka mishi attack, ka taba ji yayi wani magana ne? Ai ƙaramin mutum ne zai mayar da martani irin wannan. Mu ma mun fito a matsayin mu na 'yan arewa ne, a matsayin mu na matasan Najeriya. Na yi president na youth na Najeriya ga baki ɗaya, both home and diaspora. Na yi African Youth President, na yi kuma na leadership na youth na arewacin Najeriya. So shi sa muka fito muke faɗin wannan abun. Na ɗaya, abun da ya faɗa waya kan makaranta ne, an yi makaranta da shugaba da kanshi yakan gina ya ba ma talakawa, ya ba ma almajirai. Ina da orphanage, mai ake kira orphanage a Hausa? Gidan marayu. Ina da shi a Taraba, ina da shi a Abuja, ina da shi a Suleja, ina da shi a Ilorin, ina da shi a Makurdi, ina da shi a Yola, ina da shi a ko'ina. A ko'ina ina da shi, kuma he encourage morality. Na ga wani ya ja display wani account. Shugaba ne na millions of al'umma, ina da organization da suke ƙarƙashin shi.
Orphanage nan, ina da primary school, ina da university, ina da gidan TV, ina da gidan radio. Duk wa'innan ba su kai, kuma ina da other businesses nashi. So bai kai da wa'innan ya samu account nasu. If one like me, Youth Council account na Najeriya gabaki ɗaya na matasan Najeriya, both at home and diaspora, Zenith Bank, ni na buɗe. Har yanzu ba ni ba ne shugaban account ɗin, tana hannuna. Ina da account na matasan Najeriya, ina da account na other organization da ya kai guda takwas nawa. So wannan sheri ne kawai yake makaranta da yake faɗa wai malam ya an bayar bai yi ba, an yi haka, duka wannan sheri ne ya ma mutane da yawa, kuma ƙarya ne. Su wa'innan dama an turo su su zo ne su cire darajan sarakai, darajan manya-manyan mutane, manya irin su ba irin su jagora Kwankwaso ya musu sheri, ya ma Ganduje sheri, ya ma Sarkin Musulmi sheri, ya ma gwamnan Kano sheri, ba wanda bai mishi sheri ba. Shi kuma a can China yake yanzu. Ai abin da yake nima din ya samu, ba tai kawai yana neman popularity a san shi. Yanzu ya fito da wani kasuwanci wai Kasuwan Bello, a zo a saya. To yan Hisba suna kama yaran shi masu tuka mashin din da ƙwaya a ciki, wanda suke kai ma 'yan mata karuwai a gidajensu ko kuma a gidajen hayansu, ana kama su. Yanzu gwamnan Kano zai banning wannan harkoki din na shi wannan yaro din. So mu muna kan faɗi Sheikh Bala Lau shugaba ne, kuma muna kira da duk wani malami ma kar su fito su bashi ansa. Maganin shi a matsayin mu na matasa ba mu ɗauke ta ba, kuma gwamnati ba za ta ɗauke ta ba. Wannan baƙin ciki ne. Da kamar malami ne ya fito ya wani magana akan irin wannan magana din, ba mu damu ba, da mu ce watakila kyashi ne ko irin hasada ne na malamai.
Shi me kake tunanin yake so ya cimma?
Yana so ya cimma buri ne wanda Yahudawa suna sponsoring nashi a waɗansu kasassun 'yan adawa kuma a Najeriya, da kuma waɗansu malamai da suka kasa, suna gani kamar malamai in Allah ya maka ɗaukaka akwai baƙin ciki, su ne suke tura mishi irin wannan fake news ɗin. Shi kuma da shike ya capitalizing a irin wayannan abubuwa ɗin, bai san culture mu na arewa ba, bai san tradition namu na arewa ba. Ina can China ina rawan shi, ina shan ƙwaya, ina koya musu rawa a makaranta. A primary school yake koyawa, wani community school a China ɗin. So shi ba kowa ba ne, kaman da na faɗa, iyayensa ba iyayen hasali ba ne. Kuma duk wanda zai fito ya irin wannan magana, na rantse a zuri generation nasu ga baki ɗaya ba taɓa yin mai darajan Bala Lau ba, Sheikh Bala Lau ba, kuma ba za taɓa yin mai daraja, mai ɗaukaka, mai taimako irin shugaba Bala Lau ba. Ya je ya duba baban shi, har yanzu ya bar sadda maganin gargajiya da ya shiga makabarta a Kano, a ƙauyen su, mai sunan garin, Galadanci ne ko menene, ya je dai ɗiba wani part ya ci gaba da harkan su na sadda maganin gargajiya, ya gudu. Yaye ya sami mata yar buzuwa wajen sadda maganin gargajiya ne, irin masu a ba da magani, a ba da magani, aka same shi. Ina cire hula time, ku duba kanshi da kyau, kanshi cirewa yake yi. So wannan yaro dan ƙwaya ne. Mu muna bayan malamanmu, kuma muna kira ga al'umma, wannan abin da yake faɗi ƙarya ne. Amma wai domin shugaba ya fito ya mishi magana, shugaba will never. Mu kaɗai mun ishe shi. In shi ɗan gwagwarmaya ne, ya zo. Lokacin da muka hana cewa kar a yi tashin hankali, shi ya tura mutane ya barayi 'yan Kano, irin yaran mu 'yan taurin kai, su je su fasa IT center wanda zai dinga taimakon 2 million youth kowane shekara arewacin Najeriya. Suka faffasa. Yau mun rasa wannan abun a arewacin Najeriya. Kuma abin da ya ba mu haushi ma shine, don Allah, shine kwanan nan da aka kashe mutanen mu 16, muna wannan cikin wannan jiyayi din, ya kawo wannan magana don a deviating attention namu a kai wani wuri. Mu kuma muna kan wannan abun. So Dan Bello is a drug addict, is a coward, mai macecen zuciya ne. Mu ba mu yarda da shi ba, kuma muna bayan malamanmu ko fastocinmu na arewacin Najeriya. Na gode.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine wani ya sha da kyar a hannun 'yan jihar Edo bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine yake ta trending, na wani bawan Allah da ya sha da kyar a hannun 'yan jihar Edo.
Inda da fari dai ya ce yana gani aka kashe 'yan uwansa, sannan kuma aka samu wani aka buga masa wata guduma a kai har sai da guduman nan ta ƙule a cikin kansa. Sannan ya ƙara da cewa akwai wani kuma wanda aka sa masa irin abun nan na gini, wato skafur, aka buga masa. Sannan ya ƙara da cewa shi ma kanshi an buga masa shi ma skafur ɗin nan, domin kuwa ana buga masa shi bai ƙara ganin kowa ba, sai dai kawai tsintar kanshi yayi ya zo jihar Kano. Masu sauraron mu, ba zan cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idon ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Za a ɗora bene da ya samu ya daddake yan uwanmu, ya irin farfahe wannan kawai na samu da ya zo ya zabgawa shi Abba Garkon aka ni ma samu ya zabga maka haidai daga ganin kowa a gurin gabaki da ya ƙara da yana ɗaga guduman da ya samu ya ninka wani aka ya ta kuliya iya wajen da ake buga a cikin karfan nan, sai da kuliya cikin kwakwalwar kansa. Kowa ya zo sai duka, ba wani wannan kidnappers, kidnappers. An biyo wani ma ya shiga cikin lambatu ana dukansa da guduma da katako da rodi, amma sai da ya fito, ina fitowa aka nuna mata da kansa ya je rungumi dan uwansa yana cin wuta, ya kwanta a kai yana kuka yana komai. Sunana Aminu. Mun taso daga garin Fatakwal rana irin ta yau, ranar Laraba. Mun kwana ɗaya a hanya. Misalin ƙarfe 11 na safe mun higo ta cikin wani gari ana ce mai Oromi. Sai muka haɗu da wasu 'yan bijilante mutum biyu, mace da namiji. Sai suka tare mu. Da suka tare mu sai suka ce daga ina muke? Sai direba ya ce daga Fatakwal yake. Sai wani 'yan bijilante suka tambaye shi, suka ce wayannan kuma fa? Sai ya ce mafarauta ne na ɗebo su daga Santarako ta Fatakwal. Shi ne suka ce ba su yadda ba. Ya ɗebo takardun kaya ya nuna musu, shi ne wobil kenan. Suka ce ba ta wannan suke ba. Sai suka dawo kan mu ainihin mafarauta da kannukanmu da komai da komai da kayan mun taho gida sallah. Da suka zo kawai sai ya harba bindiga shi wannan dan vigilante ɗin. Kawai mutane suka riga fitowa daga cikin gari, daga mai adda sai mai itace sai mai katako. Da harba wannan bindigar, mai rodi, mai guduma, mai wace tsaya ne suka riga fitowa. Sai aka zo aka ce sai mun sauko. Sai mai gidan ya ɗebo dukkan waɗansu takardu da muke da su da na saboda hanya, da takardun bindigar mu da ID card ɗin mu wanda ya ba mu dama a Najeriya ko ina muke ga mai farauta. Sai suka ce su ba ta wannan suke ba. Saboda haka sun sacin ɗin kayan mu. Muka ce ƙarshen sacin ga nan mun nuna muku abubuwan da muke tare da su ne kaza kaza. Kawai sai za kama duka, ba wani wannan, kawai in kafarka ta sauko kar daga cikin wannan mota sai duka. Kawai sai mai gidan mai ce kuma sauka kar, sai ka taho za ka sa kafa ka kar, sai a samu a nan kama katako, sai da kawai ka shiga ka faɗo. Sai ka tuwa ka sauko ya samu a nan kama katako, sai da kai ka faɗo. Kana ga kana faɗuwa nan ma za a ƙara nan kama. Aka tare ma a gefen titi ga baki ɗaya mu 28. Da aka tare ma a gefen titi ga baki ɗaya, sai shi wannan ɗan vigilante ɗin da aka tare ma a gefen titi ga mota ya riga yanyanka mana kaya, yana caccaje mana kaya, yana wargatso mana kaya kar, ya riga caccaje mana kaya. To can dai ana haka mutane suna ƙara zuwa, ana haka mutane suna ƙara zuwa. Kawai fa kowa ya zo kawai sai duka, kowa ya zo sai duka, ba wani wannan kidnappers, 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 kidnappers. Muna gaya musu mu ba 'yan kidnapping ba ne, mafarauta ne. Komai da komai ga nan mun nuna sun ce su ba da suke ba. Muna fi haƙuri, suna duka. Ni dai ina zaune a gurin, ni da abokina sun tare ma a gefen titi. Can da wani ya samu adda ya zabga wani abokina na da fatar gefensa ta saɓule. Ina zaune, mutum ɗaya ne a cikin mu wanda yana sakuwa daga mota ya gudu, amma dukkanin mu a cikin wanda ya tsira ba wanne ya gudu sai da ya ga gawa ɗan uwansa tukunna, ya tabbatar da cewa abin ya fi ƙarfinsa sannan ya gudu. A lokacin da na tarar da gawar mutum uku abokanai na can, kafin ka ce me sai ga gawar mutum biyu da duka sun kwanta. Sai nake cewa da abokina, gurin nan fa ɓataccen abu za a yi, mu gudu. Sai ke cewa a'a wani ba za mu gudu ba, mu tsaya tukunna mu gani. Sai na ƙara cewa da shi mu gudu, sai ce a'a ba za mu gudu ba. Sai na ce da to shikenan. Muna zaune ana dukan mu, ana dukan mu, ana dukan mu, babu mahalukin da zai ce a bari. Can sai na tashi, sai na koma hanya ina muka fito. Da na tafi na ɗan fara nisa, sai wani mutumi yare ne ɗan acaɓa, sai ya gaya musu da turanci a cewar ga wani zai gudu. Suka yo kaina ca da duka da katakwaye har da guduma aka da kyan a nan, dukan farko kenan. Sai aka dane ciki na zo na zauna, sai na ƙara zama kusa da aboki na ɗan nan garkon kenan, shine Abba Garko.
Da zauna kusa da shi. Eh, wanne ya rasu. Da na zauna kusa da shi, muna tare da shi. Kawai aka zo aka yi wani duka. Kawai ya jajjaga kai. Da aka zo aka samu nima aka yi wani duka. Wannan mai guduma ya ƙara dawowa. Da ya ƙara dawowa yana ɗaga gudumar nan da ya samu ya ninka wani aka ya ta kuli a cikin iya wajen da ake buga a cikin ƙarfen nan, sai da kuli a cikin kwakwalwar kansa. To a wani lokacin fa na tabbatar da cewa har ka za ta rahin imani. Ana samun wani da ya ƙara zuwa sai ya ƙara lafta wannan ɗin wannan aka yi wannan gudumar wannan aka sai ya ƙara lafta maka katako. Yana zuwa da gudumar na sai ya sami ni ya mun gudumar aka faɗa ta. Ya ƙara wa abokina kenan, ɗan uwana hi Abba Garkon. Da ya taya sai wani mai gora ya zo, irin bamban nan mai kauri wanda ake sukafar da shi in za a ɗora bene. Da ya samu ya zo ya daddake yan uwanmu ya irin farfahe wannan. Kawai na samu da ya zo ya zabga wa shi Abba Garkon aka. Ni ma samu ya zabga maka sai na ganin kowa a gurin gaba ki ɗaya. Ba na gane komai a gurin a lokacin. Kawai ina zaune, ina zaune, ina zaune, ashe shi abban ya tashi ya koma cikin wayancan raguwar mutane da suka fi miya. Nan gurin da muke dama mu biyar ne. To an kashe mutum uku.
To masu sauraro, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanunsu. Kun ji cewa Murtala Gamji ya ɓallo wani babban sirri, ko kuma in ce ya yi kace-kace da ɗan Bello bayan ɓallar wannan faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shi ne ke ta trending na wannan shugaban dattawan matasan Najeriya, wato Murtala Gamji, inda da fari zai fara yin bayani akan mahaifin ɗan Bello, inda ya ce mahaifin ɗan Bello yana zuwa makabarta yana tona kabarin mutane yana satar likkafani, shine dalilin da yasa ya bar ƙauyensu. Sannan ya ƙara da cewa yanzu ana duba gashin ɗan Bello za a gan shi cunkus saboda mahaifiyar ɗan Bello buzuwa ce, ko don haka ma za a yi tunanin ai ɗan Bello yana shaye-shaye. Sannan ya ƙara jawo ɗan Bello kunni da dan Allah ya daina abin da yake, in kuma ba haka ba zai fuskanci ƙwaƙƙwaran hukunci. Sannan kun ji cewa wani ya sha da ƙyar a hannun 'yan jihar Edo bayan ɓullar wani faifan bidiyo da karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu yake ta trending na wani bawan Allah da ya sha da ƙyar a hannun 'yan jihar Edo, inda ya fara da cewa a gabansa aka kashe 'yan uwansa, aka sa musu taya aka ƙona su, sannan aka samu wani da guduma aka buga masa guduman na a kai har sai da aka daina ganin ta. Sannan ya ƙara da cewa aka ɗauko wannan abun na gini, wato sikafur, aka buga wa wani, sannan shi ma aka buga masa, inda daga nan bai ƙara ganin kowa ba sai tsintarsa ya a jihar Kano. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.